Ke me ki damun ki ne? Wani irin munshari ne wai? Ya za a yi duk lokacin da ke bacci duk gidan nan gaba ɗaya sai kin cika ko ina da ko ina? Wani irin abu ne wannan ga ƙazantar tsiya.
Habba Fadil. Ka ce barayi ne suka zo irin wannan abin haka sai.
A ƙungiya ce ta yan fashi karewa ba barayi ba.
Gaskiya Fadil, Allah ba kai mun adalci, kana shiga rayuwar bacci na da yawa.
Ke adalci kike mun.
Ba hali na ɗan yi bacci sai ka dake ni ko ka tashe ni.
Na ce ke adalci kike mun. War haka biki tashi kin yi alwala kin yi sallah kin je kin dafa mijinki breakfast ba. Kina nan kina cewa wani wai ba a miki adalci.
Gari ya waye ne?
A'a, ke yake jira sannan yawa yi. Tashi da Allah ki je ki mun breakfast ne.
Kai. Kai.
Idan kuma kika dai ki hada ko wallahi zaki tare da ni na tafi. Da Allah ki azama.
Kai. Dan Allah Fadil. Aba dan Allah.
Wannan wani irin baki ne ba me yaka?
Ayya. Ya haƙuri Fadil. Tukunyan da na soya chips da shi ne, ina ganin shi ne ya taɓu, ya haƙuri dan Allah ka ji.
Ah ah. Wannan wace irin kazanta ce? Ya zaki ɗau ɗan kwali ki riƙa goge plate ɗin za ci abinci?
Ɗan kwalina ne fa Fadil. Wai me yasa duk abin da na yi bana burge ka ne?
Shikenan. To me amfanin service spoon da kika kawo? Ta irin kazanta ce wannan dan Allah da Annabi. Yanzu dama kina miki haka kike ki sa hannu kina.
A'a Fadil, da sabon spoon da hannuna duk ɗaya ne. Ba ni na dafa ba, da hannu fa na dafa shi.
Kai. Oh my God.
Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba. Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba.
Ita tsafta a rayuwa cikon addini ce, kin samu jinki damuwa hakan akan ki illa ce.
Kana nufin ba za ka ci abinci ba za ka ci.
Za ki kishi, kishi, kishi.
Fadil. Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba. Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba.
Salamu alaikum.
Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba. Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba. Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba. Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba.
Fadil.
Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba.
Fadil.
Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba.
Fadil.
Na'am. Salim, bismillah zauna.
Fadil. Lafiya na ganka cikin wannan dogon tunani haka?
Ba komai kawai dai.
Kawai dai me?
Ba abin da ke damuna.
Fadil, kar ka ɓoye min damuwar da kake ciki, don kuwa a bayyane take a fuskarka. Fadil, kar ka yi yunƙurin ɓoye min, mai yiwuwa kuwa ni zan taimake ka.
Salim, ka gane al'amarin Lubna ne har yanzu ke daure min kai. Na kasa gane wace iri ce ita. Har yanzu ta kasa gyara. Yadda ka santa ɗin nan ne da nake gaya ma haka take har yanzu. Idan na ce mata gyara kaza wannan karan, sati mai zuwa sai ga ta sake kama wancan. In na sake mata magana akan wannan sai ga ta sake kama wannan, har sai da zan yi da al'amarinta.
Fadil, Lubna fa sabon shiga ce a fannin rayuwar aure. Dole sai ka yi haƙuri da ita, don kuwa in ka haƙura da ita, wata rana za ta gyara.
Sabon shiga a fannin rayuwa aure?
Ƙwarai.
Watan mu nawa da zaka faɗa ka? A maganar sabon shiga bai taso. Kawai dai ita dai haka take.
Ai dole ka haƙura da ita, ko shekaran ku nawa ne, dole sai ka yi haƙuri da ita. Don in ka yi haƙuri da ita, wata rana za ta gyara. Kar ka fa manta, mahaƙurci mawadaci, kuma mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa.
Haka ne.
Ka kasance mai haƙuri a duk inda kake.
Haka ne, ka ce wani abu. Da fayil ɗin nan ka ji. Ci gaba da fuskantar abin da ya kawo ni. Assalamu alaikum. Lubna! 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 Lubna!
Kai!
Wannan wani irin abu ne haka? Yanzu ki duba falon nan, kin je kin bashi da ƙazanta, kin zo kin zauna a cikin ɗaki, kin zube, kina ta sharara bacci, kina mun shari. Haka ya dace?
Shi ne za ka zo ka dira min haka kamar diran aradu?
Ki yanzu ba ki jin kunya baki su shigo su ga falon nan haka? Falon gida na ce an zo an gashi haka? Ko kuma a'a barayi su zo su yi sanda su shigo ɗakin nan su yi abin da ransu yake so?
Haba dan Allah, sai ka ce wanda aka kama ka baiwa ko jaka? Shikenan ni ba zan huta ba, aiki aiki aiki.
Jaka ko baiwa wadda kika zaba shine ki. Kin ji ko? Ki tashi ki je ki killace falon nan yanzu nan, in ba ka bare ya ɓaci a gidan nan yau.
Baiwa ko jaka.
Barka da zuwa.
Ba zan iya amsa miki ba.
Haba dan Allah, me yayi zafi haka?
Mintin ki nawa da aiko wa'annan abubuwa, amma baki fito ba sai yanzu.
Wallahi na tsaya gyaran ɗaki ne saboda na yi baƙi sun hargitsa min ɗaki, shi ne ce bara na gyara kan na fito.
Haka aka yi?
Ya haƙuri ka zauna. To ya aka?
Yanzu saboda gyaran gado shine kika shanya ni, ke banni ina ta jira?
Ba haka ba ne ba. Wallahi babu abin da na fi tsana a rayuwata kamar na ga wuri a hargitse. Amma ka yi haƙuri, in Allah ya yarda daga yau ba za ka sake zuwa ka jira ni ba.
To shikenan, na haƙura tunda magana ne akan tsafta.
Alright.
A kin ce kina son gani na ruwa a jallo, amma har yanzu ban ga dalili ko alama da yasa kike son gani na ruwa a jallo ba.
Gaskiya ne. Na san ba za ka gane a zahiri ba. Amma da a ce ɗan Adam yana iya ganin zuciyar ɗan uwansa, da ka gane dalilin da ya sa ni ci ina son ganin ka ruwa a jallo.
Haka ne, to tunda ba ni da dalili ko iko da zan gani ruwan zuciyarki, to menene dalili?
Shauƙi da zunzurutun ƙaunarka.
Wallahi Umma, ba tsafta, ba nutsuwa, ba kulawa, ba killace guri. Ni abubuwan ma sun haɗa sun min yawa wallahi. Ni ba na ma yin magana saboda idan ka yi magana ma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
To, ai haƙuri za ka yi kai mata uzuri domin Lubna dai ƙaramar yarinya ce. Har yanzu ba ta fuskanci ina lamarin aure ya dosa ba. Sai dai kawai a yi mata uzuri.
Uzuri Umma?
Eh. Kuma abu na biyu, duk mutumin da kake gani a doron ƙasa yana rayuwa yana da wani hali nasa na daban da yake rayuwa da shi. Canja shi daga doron wannan halin kuma ba zai yiwu ba lokaci guda, sai dai abu a hankali. Don haka kai mata haƙuri ka bi ta a hankali, shi ma haƙurci ko mawadaci ne.
Wallahi Umma, nauyin baccinta da munsharinta kawai ya isa ya sa gaba ɗaya ka ji ka fita hayyacinka.
Ai ba komai, ai haƙurin nan da aka ce shi za ka yi. In Allah ya so ya yarda, Allah na tare da mai haƙuri.
Na kike tunanin zan kasance yanzu in ba wurin aiki ba? Kin sani fa bana ɗaya daga cikin ma'aikatan ma'aikata da suke fashin zuwa ofis.
Baka kasance maha'inci wajen gudanar da aikin ofis ɗinka ba, amma ga shi ka gagara sauke hakkinka na soyayyata da ya rataya a zuciyarka.
Siyama kenan. Siyama manyan mata.
A'a, ba na son ka fara zayyano min daɗaɗɗen kalamanka da za su sa na manta da tunanina. Ka faɗa min yaushe za ka zo domin ina buƙatar ganinka.
In Allah ya yarda in na tashi wurin aiki da maraice zan zo gidanku.
To shi kenan.
Na gode. Siyama manyan mata. Fadil, tabbas in kai wasa ciwon tunani zai kama ka.
Tunanin da nake yanzu ba irin tunanin da kake tunani ba. Wani tunani ne daban.
Haka aka yi?
Ƙwarai.
To tunanin me kake ka faɗa min ina jin ka.
Gaskiya Salim ba zan ɓoye maka ba. Ina tunanin zan ƙara aure.
Aure fa kace Fadil.
Ƙwarai.
Fadil kenan. To amma menene sanadiyar ko in ce makasudin da ya sa kake son ka sake aure?
Kai fa na lura kamar baka san bala'in da nake ciki ba. Auren nan da na yi ba na jin daɗin sa ko kaɗan. Wallahi na fi jin daɗin da da ban yi aure ba akan yanzu da na yi wani aure. Ina buƙatar canjin rayuwa. Wannan shine dalilin sa nake son yi aure.
Gaskiya ne. Sake aurenka ko in ce ƙarin aurenka sau dubu ya fi a ce ka saki Lubna. Saboda sakin Lubna ko sakin ƴa mace ba ƙaramin illa ba ne.
Saboda haka ni abin da ke roƙonka yanzu ka taimaka min da Allah ka ci gita min mace wacce zan yi aura. Mace mai nagarta nake so. In son samu ne kuma ina so ka buɗe baki ka gaya mata cewa ina da aure. Ba na so ka riƙe ta gaya mata gaskiyar magana.
Gaskiya ne. Ka bani babban aiki. Samun mace irin wadda kake tunani ko kake faɗi ba ƙaramin aiki ba ne, tamkar kamo kifi ne a cikin teku. Amma zan kwatanta kuma in Allah ya yarda za mu cimma burinmu.
Da ka taimaka min.
Ba matsala. Amma in na yi haka shin na ma kaina adalci kuwa? To in na ma kaina adalci, ita ko Siyama fa na mata adalci? Kai, kuma fa an ce ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. To ba matsala, amma ban so haka ba. Kasancewar yin hakan shine zai sa in ceto abokina cikin halin da yake ciki. To Allah ya sa mu dace.
Ka ce wai ka ƙunso maganar da kake so ka sanar da ni. To gashi muna ta hira tun ɗazu ka yi shiru baka ce komai ba. Wace magana ka kunso?
Salim, ya na ga ranka a ɓace? Allah dai ya sa lafiya.
A yau ina so na nemi alfarma gare ki karo na biyu. In baki manta ba, shekaru 2 da suka wuce, na nemi alfarma a gare ki don ki sadaukar da soyayyar ki gare ni. Yau ma ina neman alfarmanki ki sadaukar da wannan soyayyar ga amini na Fadil.
What? Me kake nufi? Salim, kai kake mun wannan maganar koko da mafarki na nike ko?
Ko kaɗan ba mafarki kike yi ba. Ni ne da kaina nake miki wannan magana yau. Siyama, ina neman alfarma a gare ki da kar ki watsa min ƙasa a ido. Ki sadaukar da soyayyar da kike min zuwa ga abokina.
Salim, ka yaudare ni. Na ɗauki rayuwata na damka maka a hannunka. Abin da za ka saka min da shi kenan?
Siyama, kar ki zarge ni da yaudara. Daidai da saƙon guda ban taɓa saɓa miki ba. Aminina yana buƙatar mace ingantacciya mai ilimi da tsafta irinki. Tun da ya aure, bai taɓa cin ribar aure ba saboda matsalan da yake fuskanta da matarsa. Na sadaukar da soyayyar da nake miki ne gare shi saboda na ceto rayuwar da yake ciki.
Saboda kana son ka ceci tasa rayuwar. Shi ne ka sadaukar da soyayya ta. Kai me yasa ba za ka aure ni ba don ka ceci taka rayuwar?
Ba haka ba ne ba.
A'a, ya isa. Ba na son jin komi daga gare ka, kawai ka tafi ka ƙyale ni.
Siyama, wannan ita ce alfarma na ƙarshe mafi girma da na nema a gare ki, ki amince. In matuƙar kina so na, in har kin amince, ki sanar da ni.
Wallahi al'azimu baka kyauta ba wallahi. Kwata kwata baka kyauta ba abin da ya faru tsakanin ka da ita. Yanzu da yawa a cikin abokanan mu zagin ka suke.
Kan magana na Ibrahim?
Wallahi Allah.
Ibrahim, ba za ka gane ba ne.
To ba zan gane bai, ta yaya za a yi a ce ma hakan ya faru?
Wannan yaren hakika ina son ita ma ta san ina.
Abin tsaya dakata, abin da nake son ka fahimta. Yarinyar nan gidansu babban gida ne.
Haka ne.
Gidansu akwai wadata wanda za ta iya taimakon ka a rayuwa.
Ibrahim, na sani yarinyar nan ina matuƙar son ta, ita ma ta san ina son ta kuma tana so na. Amma abin da nake so ka gane, wannan mutumin abin da na yi ya cancanci in mishi ne. Ba zan manta ba, ka duba fa, duk da dai sana'ar mu ɗaya, ba tsara na ba ne shi. Sannan kuma a wurin aiki halaccin da ya mun ya cancanci a ce duk na yi wannan abu, bai kamata duniya ma su ce mun komai ba. Aikin nan fa shi ya nemo min aikin nan. Da ina zaman zamana ne kawai, ba ni da abin yi. Ya nema min aikin nan, sannan haɓa mana, ka duba ka gani Ibrahim, kamar ni ne da kai yanzu nan. In ganka cikin wani hali kuma kai ne ummul haba'isin da na samu wani abu. Yaushe ba zan taimaka maka ba. Na ga ya cancanci a ce na mai ne kamar inda ya mun. Kuma wallahi har ga Allah ina sa yaran, kuma ba arzikin gidansu ba ne damuwa na. Ni buri na dai ta samu masauki kamar inda ni ma zan kula da ita.
To, idan ka ce hakan shikenan, Allah tabbatar da alkhairi.
Amin amin, abinda muke ta roƙo kenan. Mafi alheri Allah ya tabbatar mana da shi.
Ba matsala amin.
Ka ji magana.
Abin ya ban mamaki. Salim bai kyauta miki ba, ya ci amanan ki. Amma wannan sadakar wanda ya yi, kin tabbata cewa wai babu cin amana a ciki?
To ai ni na riga na rungumi ƙaddara, kuma na gode ma Allah. Ba don komai ba saboda iyayena sun amince da wannan sauyin, kuma daman shi Allah ya zaɓa min.
Ni na san Fadik zai aure ki ne, dai yana samun matsala da matan shi ba don Allah ba. Ke kin ga zai miki adalci?
To ai kuma wannan saura shi da Ubangijinsa. Idan ya yi ƙoƙari ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa to ya tsira. Idan kuma ya gagara, to shi da Ubangijinsa. Allah kaɗai ya san yadda zai yi da shi. Ni dai na san zaman ibada nake yi. Ai ba na biye ma maganar duniya.
Gaskiya haka ne. Allah Ubangiji zaba mana mafi alkhairi.
In kin ga gidan su mai.
To, za su ji, na gode.
Salim, yaushe za ka turo maganar aure gidanmu? Kullum ana ta min magana. Ya na ka sun koyar da kanka? Ko akwai wani damuwa ne?
Siyama, ba ni da wani buri illa ki kasance matata. Saboda aurenki shine tukuicin da zan saka wa soyayyar da kika min. To amma ba ni da wani dama da zan iya aurenki a yanzu. Da ɗan adam na iya canzawa kansa rayuwa, tuni da na canza zuwa ga yadda zan iya aurenki. Saboda ba na son ki kuɓuce min, ki faɗa hannun wanda ba zai iya kula da ke yadda nake tunanin zan kula da ke ba.
Ka daina damuwa da damar da baka da shi na aure na. Ni zan ci gaba da maka addu'a. Allah ya baka yadda za ka yi.
Na gode Siyama, amma ina son ki amince min da wani abu guda. Ina so duk lokacin da na zo miki da wata buƙata, matuƙar ba za ta cutar da ke a rayuwa ba, to ki amince min.
Na amince.
Kin amince?
Lallai saboda maza ne jirgi ka kai ni gaci. Saboda kayi min halarci ba za na bar ka ba ne.
Bar ki bani. Lallai saboda maza jari jirgi ka kai ni gaci. Saboda kayi min halarci ba za na bar ka ba ne. Ai wataran ba wataran ba, kowane sashi za na duba. Na kira ki ba za ki zo ba, ko ni na bar ki ba dan da so ba. Gare ki na yi tuni. Saboda kin yi mun halarci, ba za na bar ki bani. Kowace cuta da maganinta, kwai wace ke sa a ɗimauta, ba ta rabo da jikin halitta, in aka zaga za a ganta, jiki na ta yi sansani. Saboda kayi min halarci ba za na bar ka ba ne. Lallai saboda maza jari jirgi ka kai ni gaci. Saboda kayi min halarci ba za na bar ka ba ne. Lallai saboda maza jari jirgi ka kai ni gaci. Saboda kin yi mun halarci ba za na bar ki bani.
Ba zan daina kuka ba idan har ba ki diyar Kanawa. Ki dawo gare ni, ni ke nake so ki tallafa rayuwata. Ga so bai ɓuya ba zo cika mini burin.
Siyama.
Hada? Na san za ka yi mamakin ganin wayata cikin wannan tsakar daren. Duba da irin fushin da na yi akan buƙatar da ka zo min da ita. Salim, na amince da buƙatarka.
Siyama, kin amince?
Na amince.
Kai, na ji daɗi. Amma me yasa kika amince kika taya ni wannan sadaukarwar da nawa abokina?
Saboda na san cewa ba za ka zo min da abin da zai cutar da ni ba.
Kai, na gode Siyama, Allah miki albarka.
Salim,
Na'am Siyama.
na gode da dukkan ƙaunar da ka nuna min iya rayuwata. Na gode.
Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Sai da safe.
Amma me yasa ka aikata irin wannan abu? Ka rusa dangantakar da ka gina shekara da shekaru. Kana ginawa ba tare da ka san da ni ba. Haka ake yi?
Na rusa wannan tsohuwar gini ne da na daɗe ina ginawa domin kai.
Saboda ban gane da wani ba.
Saboda ka fi ni buƙatar Siyama. Saboda mummunar halin da na ga ka fuskanta a gidanka kake fuskanta. Shi yasa na yi wannan abin, ban ma tambaye ka ba ko neman shawara a gare ka. Na aikata wannan abin don na san za ka yi amanna da shi.
Amma tsaya, ka san meye matsayin wannan abin da ka aikata a fagen soyayya kuwa? Sannan kuma ka san da wani irin ido Siyama za ta kalle ka?
Matuƙar Siyama tana so na, dole ta so abin da nake so.
Tabbas na san Siyama za ta aure ka. Burina da fatana, in ka aure ta ka ba ta kulawa kamar yadda zan ba ta kulawa a rayuwa. In kai min haka, ka gama min dukkan komai a rayuwa.
Ka ce wani abu.
Alhamdulillah, na ji daɗi tunda ba labarin saki ka zo min da shi ba. Kana ganin za ka iya yin adalci a tsakaninsu?
Kuma in Allah ya zan iya, zan kula da harkokinsu yadda ya kamata insha Allah.
To amma kuma wace ce wacce za ka aura ɗin? Kana ganin ka samu irin wacce kake so ɗin kenan?
Na samu labari cikakke a kanta dan na yi bincike. Yarinya ce da ta fito daga gida babba, sannan kuma tana tarbiyya, ga ta kuma da hankali da nutsuwa. Ita da Lubna sun bambanta ƙwarai wajen gurare da yawa. Ni dai a taƙaice aurenta ma shi zai samu mun kwanciyar hankali.
To Fadil, duk da dai aurenka bai daɗe ba, ban isa in hana ka abin da Allah ya halatta ba. Don haka sai dai in taya ka da addu'a. Ubangiji Allah ya taya ka riƙo.
Na gode Umma. Allah ya saka da alheri.
Ya ci ƙwaƙwalwa ta yau.
Amma dai kin san cewa wani abu da kika aikata mahaukaci ne kawai zai iya aikatawa ko?
Mahaukaci? Ai mahaukaci nashi mai sauƙi ne. Ina so ka gane cewa hauka kala-kala ne. Nawa idan na fara ina yi da safe, na yi da rana, na yi da yamma, na yi da daddare, na yi yau, na yi gata, na yi jibi, na yi citta.
Kuma ya kamata ki san cewa duk mutumin da yake hauka akwai inda ake kai shi ya samu maganin haukar.
Ƙaramin mahaukaci ne ake bashi magani ya warke, ba ni da na yi nisa a cikin hauka ba. Matukar ka ga na warke daga wannan haukan, sai dai idan ka ce ka janye maganan aurarka, sai na warke mu zauna lafiya.
Ba zan janye magana aure ba. Kuma ina so ki san cewa na haƙura wannan karin na barki. Amma ina tabbatar miki da cewa nan gaba idan kika koma wallahi ranki sai ya ɓaci.
Wallahi ba za ka taɓa bacci a ɗakin nan ba. Ba za ka yi bacci a nan ɗakin ba.
Ko?
Eh, ba za ka yi ba. Wallahi Allah ba za ka yi bacci.
Abin da ke so aiki kenan?
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijina ki, ƙazanta ce aikinki. Ki daina.
Shine na ce bari na zo na faɗa miki. Ko ke za ki iya sawa ya fasa yin auren.
Lubna kenan. Eh, a gaskiya Fadil abin da nake so shi yake yi min. Kuma abin da na nuna mai ba na so baya yi. Baya ma kusanta shi. To sai dai kuma wannan a zance na gaskiya ban isa in hana shi abin da Allah ya farlanta shi ba. Aure ne sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata ba, ba kuma ban isa ba kuma. Ba abin da zan ce illa kawai Allah ya ba ku zaman lafiya da ke da shi da abokiyar zamanki. Allah ya sanya muku albarka.
Ki duba Allah, ki daina raki, ki duba Allah.
Mama Fadil ta yi gaskiya, domin abin da Allah ya haramta shi babban kuskure ne.
Umma, bai fa kamata a ce ana goyon bayan shi ba. Can mahaifiyar shi ta goyi bayan shi, kuma nan da ka miki ƙara ai ni ya kamata ki bi bayana ba shi ba.
Lubna, ke yarinya ce, auren da yake so ki a hana shi yana iya jefa shi cikin babban bala'i.
Amma dai Umma, ai ƙazantar da baka gani ba tsafta ce.
Ni dai zan baki shawara, ki je ki gyara kurakuranki da kuskurenki da kike mishi. Shi ne kawai zai sa ki zama lahiya da shi.
Haba Siyama, duk sanda damuwa ta yi wa mutum yawa, ba tunani ne mafita ba. Ka mai da ƙaddaranka zuwa ga Allah, domin shi ya ƙaddaro maka duk halin da kake ciki. Ki yi alula, ki yi sallah cikin tsakiyar dare, musamman ma ki riƙa azumi Alhamis da Litinin, za ki samu mafita.
Mami, me yasa Salim zai min haka? Ni ban so a ce aure na na farko na aure mai mata ba. Na fi son na aure wanda nake so. Idan kuma ya kasance dole sai an mun, me isa ni ba zan shiga ta farko ba ta biyo ni?
Kada ki yi wannan tunanin. Samun miji na gari ya kula da damuwanki, ya kare miki mutuncinki, shi ne abin nema, ba ƙyalƙyali banza na duniya ba. Kada ki dakata wa'annan samarin masu auren sha'awa. Sai sun aure ki suka ga kwana biyu ma baki musu ba, jefar da ke za su yi. Ni dai ki natsu, ki bi zaɓin da muka yi miki, Allah kuma ya sa miki albarka.
Kin san me yasa na so na kake miki wannan zancen? Saboda maza tana tare da mutum ya kamata ka gaya mai gaskiya. Bai kamata a ce ki ƙyale Siyama ta je ta auri mutumin nan ba. Saboda mutumin nan auri saki yake yi. Ko ba haka ba, duk yanda za a yi ki je ki same ta ki hana ta yin auren nan.
Me ya samu Siyama?
Ba kya fahimtar me nake gaya miki? Ba ki san halin da take ciki ba? Ko halin da za ta sa kanta? Eh? Ta je ta auri mutumin nan, ya je ya maida ita ƙaramar bazawara, a dinga cewa an mata irin sakata gawawa. Shi fa bai da wani abu fa sai dai ya auri mace ya sake ta fa, ya auri ya saka fa. Shikenan sai ta je ta aure shi saboda wai yana yaudaranta.
Kin san me? Ai to kuma suna son juna, yana son ta tana son shi. Kin san ni ba ni da abin da zan ce ila sai dai na bata shawara, ko ba haka nan ba.
Ke in wani ya ƙi ka da yini, wani yana son ka da kwana. Da ta san za ta same shi ne? Ai ba ta san za ta same shi ba. Idan dan haka yanzu idan ta rabu da shi, wallahi sai ta samu wanda ya fi shi. Kuma idan iyayenta ne ma suke takura mata ta aure shi, ta bijire masu. Mutane nawa ne suka bijire wa iyayensu kuma suka auri wasu suka zauna lafiya? Eh, a matsayinki na babbar aminiyanta, ki barta ta shiga cikin wannan matsala? Ba za ki hana ta ba? Ba za ta je ta samu wani mutumin arziki ta aura ba sai wannan mara mutuncin? Mai auri saki ya je ya aure ta ya sako ta?
To kin
Auren shi nawa? Mata nawa ya aura ya saka?
To kwanta da hankali, zan je na faɗa mata insha Allah kuma za ta ji.
Kin ga ba daɗi wallahi, ni ina tausaya mata wallahi halin da za ta shiga. Don Allah duk yanda za ki yi ki hana ni, wallahi tausaya mata nake.
Zainab, na ji.
Wallahi tallahi ba na iya bacci.
Ya ankuri, ya ankuri, ba zan gaya mata ki ya ankuri.
Eh? Allah ki gaya mata saboda ni kin ga kin fi ni kusanci da ita.
To na ji.
Ke kila idan kika gaya mata za ta yadda. Dan Allah ki taimaka mata, ki taimaka mata rayuwarta wallahi.
To shi.
Kar ta zo ta yi da na sani.
Ba za ta shiga matsala ban Allah yadda.
To, to, eh, eh.
Zan taimaka miki. Kin ji? Na gode. A gaida ke.
Shi fa amfanin zaman tare, in kaga mutum zai faɗa matsala sai ka faɗa masa. Ko ba haka nan ba? A lalata miki rayuwa tun auren fara a ce ki je ki auri bazawari? Haba, wannan abin ai ba zai ma yiwu ba sam. Wallahi idan kika haka duk iliminki da kyanki ya zama aikin banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka raba ni da abokin da kullum idonsa yana kallo na kuma zuciyarsa tana nazari na. Na gode ko a sauka lafiya.
Ina mamaki wannan. Don ban faɗa mata ba, amma babu komai. Allah ya zafa mana mafalikai.
Ke malama lafiya? Wa ke nema? Me kawo ki nan?
Kai da Allah gafara can.
Da Allah ki ba mu wuri.
Ina ruwanka da ni?
Eh?
Ba zan kauce ba.
Ba za ki bari ba ko?
Ina ruwanka wajen ka na zo?
Ki bar nan wurin na ce miki.
Ba zan bari.
Yan naci kawai.
Ba zan bari.
Na gode.
An ce kar ki ƙara zuwa wurin nan.
Gaishe su. Lafiya haka?
A wannan yan naci ce mana.
Ina ciki na ta jin damuwa, me ke wakana ne?
Ko ta zo nema?
Yalla bai. Sannu ko? Da Allah kai ne Salim?
Kwarai.
Dama wajen ka na zo.
Lafiya dai ko?
Kai, matsa ka ba mu mu za mu yi magana. Ka matsa na ce.
Karasa can ka zo.
Dan anaci.
Ya aka yi?
A gaskiya Salim ban ji daɗin abin da kai ba. Kana tare da yarinya shekara da shekaru, duk duniya an san ka da ita, kowa ya san ka, iyayenka sun amince, iyayenta sun amince, sannan rana tsaka wani wanda bai san ciwonta ba, bai san wahalanta ba, ka ɗauki wani karɓa wani katon gardi ita.
Gardi fa kika ce?
Ƙwarai kuwa mana.
Kin san ya yake da ni? Ai wannan oganawa ba gardi ba ne. Ki daina kiran shi gardi. Ni na san muhimmancin shi a wurina, halaccin da ya mun daga ni sai Allah muka san abin da ya mun a
Ka fahimce ni mana Salim. Ka fahimci me nake nufi mana. Eh? Eh? Ya kamata ka fahimci abubuwan nan yanda suke. Eh? Gardi ne mana, tunda bai san ciwonta ba, bai san wahalanta ba. Eh? Kaga, wallahi al'azim ka janye daga wannan magana. In ba haka ba, muna da ƙungiyoyi na kare haƙƙin mata, to wallahi sai mun ɗau mataki.
Wai ke mahaukaciyar ina ce da kika zo nan kina tada mana hankali? Kai Kabiru, zo ka tafi da wannan ki fita.
Maza ki fita daga nan. Ki bar mana wuri. Na fita kawai.
Zan maka ga ka babban munafiki, ba zan fita ba.
Ki fita daga nan. Ki bar nan wurin, banda munafunci ba abin da kuka sa a gaba.
Shi na gada.
To ki bar mana nan wurin.
Ba zan fita ba.
Na ce ki bar nan wurin.
Ba zan fita ba.
Ba wani abin da kika sa a gaba sai munafunci kawai.
Dala gafara.
Dalla gafara can. A je ta a karanta, a je a can a yi munafuncin can.
Ka ji da gadin ka tukunna. Mara aiki kawai. Kana zaune kana gadi yaro da kai da kuruciyarka ba za ka nemi naka ba.
Dalla ki kauce daga nan wurin.
Saboda zuciyarka ta mutu kare ya ɗauka.
Ci ta kawai.
Ka zauna kana neman a je a nemi sana'a.
To ina ruwan kai gadin ya fi munafunci. A je can a yi munafunci, a je can a yi munafunci. Ba wani aiki.
Kawai dala gafara ta.
Dalla gafara can.
Dala ta fita. Shaka tafi kawai kara gudun ya jai.
Kakka biya ta nata, kakka biya ta nata ba ta.
Banza shaka.
A'a.
To ba za a saurari shawarar ki ba, ki kara gaba.
Faduwa ta zo daidai zama dama wurin ki za mu zo.
Ka zo wajena kuma me?
Magana nake so mi da ni da ke da ita.
Me yasa ba ku tsaya kun tattauna a can ba? Ku ƙarasa abin da kuka fara.
So nake mi magana akan yadda za mu zauna lafiya da ke da ita da ni, ko?
A cikin gidan nan? Zaman lafiya Fadil? Ai kuma ya ƙare a gunka, babu sauran zaman lafiya a cikin gidan nan.
Kin ga abin da nake so da ke.
Gidan na raki a gida naki, Yo ladabi ga mijinki dan ko mijinki yana son ki.
Mu je. Kin ji? Mu je kawai.
Oh. Ita tsafta a rayuwa cikon addini ce, kin samu jinki damuwa hakan akan ki illa ce. Za ki kishi, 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 satar kwana, satar kwana.
Har ka fita?
Na fito.
Salamu alaikum.
Ah. Ya.
An tashi lafiya?
Lafiya lau. Ya kuke?
Ka sha mu.
Au, har da suka zacin danko?
Ai wannan kazar har abin da ya fi don kuma cinyewa za ta yi.
Ko?
To yau kuma da wani labari ake?
Ai wato yau akwai tashin hankali.
Kuma?
Wato iya kwanakin da na yi a ɗakin Siyama ta canja min rayuwa, ta shagwaba ni. Gaba ɗaya na je yanayi na ya canja. To yanzu matsalar ita ce, yau zan koma ɗakin Lubna. Wannan abu shi ke ɗaga min hankali don ban san me zan je tara ba. Dariya ma kake min?
Dama ai ita duniya juyi juyi ce. Wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi.
Amma gaskiya wannan juyin ba daɗi wallahi ban san yadda zan yi ba. Shiga ɗakin Lubna.
To haƙuri za ka yi. Don ko in ta fuskanci kai ma ba ka jin daɗin zama irin haka, za ta gyara.
Allah ya sa.
Amin amin.
Kai amma fa yau akwai tashin hankali. Haɗe shi.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana.
Lafiya dai har yanzu kana falo baka je ka kwanta ba?
Wallahi wani program na gama kallo a TV yanzu.
Ko? Ni ma wallahi yunwa ce ta tada ni nake son na shiga ciki tun da da haɗa indomi. Amma ba gaskiya ya kamata ka je ka kwanta. Kar dare ya maka, gobe kuma ka zo ka makara. Kada safe.
Haka ne to sai da safe.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana.
Ki duba haƙƙi na mijina ki, ƙazanta ce aikinki. Ki daina raki a gidana ki, ki yo ladabi ga mijinki. Don ko mijinki yana son ki. Oh.
Lafiya dai na kuma ganin ka a falo ko wani program ɗin ne ya kuma fito da kai?
Ba kowane program, kawai dai ina son zaman falon ne.
A'a, haba ba Fari. Ai hakan bata nuna a fuskar ka ba. Yanayinka ta nuna kana cikin damuwa. Ko dai kun samu matsala ne da Aunty Lubna?
Ko kaɗan.
A'a. To ai falo an yi shi ne don zama da karɓan baki. Shi kuma ɗaki an yi shi ne saboda kwanciyar bacci. Babu yadda za a yi ka gaya min cewar ka fi jin daɗin falo a kan ɗaki. Kuma ai idan mutum yana cikin damuwa yana nunawa a fuskarsa.
Kawai dai falon nake so na gaya miki.
To shi kenan, ni ba na yi na ɓata maka rai ba. Da ya baka haƙuri.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijina ki, ƙazanta ce aikinki. Ki daina raki a gidana, ki yo ladabi ga mijinki.
Me ka zo yi ɗakina?
Na zo ne in gaya miki abin da ke damuna.
Yana son ki.
Wancan ɗakin da yake damuna. Wato, kafin aure ki ina cikin wani hali. Amma tun daga lokacin da na aure ki ka tare a gidan nan sai na ji yanayi na gaba ɗaya ya canza. Kina kula da ni yadda ya kamata. Sannan yanayinki na tsafta da komai da komai ya kasance na burge ni. Zana kuma a can ɗakin kuma hankali ya tashi, shi yasa na dawo don ki taimake ni.
Amma dai ka san abin da kake yi ba daidai ba ne ba ko? Za mu fa iya zama abin zargi.
Zargi kamar yaya? Wa zai zarge mu? In dai Lubna kike magana akai, kar ki damu. Dan ita idan ta kwanta bacci tana da nauyin bacci. Ba ta tashi sai ɓarawo ma ya shigo cikin ɗaki ya mata sata. Ba ta ma san me ake ciki ba.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina nufin ki bar nan kwana nan.
Ka kwana a ɗakina? Kana nufin satar kwana kenan. To gaskiya ni ba zan iya baka wannan damar ba.
Kin ga, ki yi haƙuri, ni fa mijinki ne. Ya kamata ki fahimci uzuri na ki taimaka min.
Kaga, ka fita a ɗakina tun kafin a samu matsala.
Na gaya miki ba za a samu matsala ba. Kin ji?
Ka fita ko kuma ni na fita na bar maka ɗaki.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijina ki, ƙazanta ce aikinki. Ki daina raki a gidana ki, ki yo ladabi ga mijinki. Don ko mijinki yana son ki.
Lubna. Ya dai?
Oh.
Na duba ka a ɗaki ban ganka ba da na farka. Na duba toilet ban ganka ba. Na fito na dudduba ban ganka ba. Shi ne ce bari na shiga ɗakin yarinyar na ita ko ta san inda ka je.
Wallahi ina zaune a falo ne yunwa da ta dame ni. Shine na sami indomi na ci.
Yunwa. Yaushe yunwan daren ya fara tashin ka?
Ni ma abin mamaki ba ne. Ba sani wallahi.
Munafurci dai dodo ne.
Kan ci me shi.
Ka fito ka wuce ni. Ka zo ka ci abinci, ga abinci ka ba a kan gani.
Wani abinci?
Abinci inda zaka ci.
Wannan ne abinci? Ki je ki ci, ni ba zan ci ba, ofis zan wuce.
Na ci.
Kai Bono, je ka buɗe min ƙofa.
Ha. Fadil, na ci nawa abincin nan fa. Naka ne mu akan dining. Ba za ka ci ba ne?
Sai ki ta masifar tunda shi ga gada ba zan ci ba.
Me abin masifa nan?
Ita tsafta a rayuwa Cikon addini ce, kin samu jinki damuwa, hakan akan ki illa ce. Za ki kishi, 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 satar kwana, satar kwana.
Dala ka je ka rufe ƙofa.
Ki duba Allah, ki daina raki, ki duba Allah.
Ko so kake sai ya dawo ya sake mun tijara. Ba za ka rufe ba? Wallahi gobe, wallahi zan tafi ci. Wallahi inda ya wuce mun baki ci ko abincin da ya bari kake so in ɗauko da baka kenan ka ci ko?
Salamu alaikum. Fadil. Fadil. Fadil.
Salim.
Yau kuma wani sabon salo ka zo da shi ofis?
Hai, ai ce ban yi bacci ban yi kwanan kurkuku ne.
Kurkuku kuma?
Kasan ina ɗakin Lubna na fa sai a hankali. Hai. Wannan abu ne na ga ranar da zai ƙare.
Kai kenan kullum kullum cikin bambanta matarka.
Ai ka bari, baka san halin da nake shiga ba ne in na shiga ɗakin matan nan ne. Da ka sani ba za ka faɗa haka ba.
Wannan kai ka sani, ni fal na zuwa an san kai ma direct.
Kaga kuma ban gama ba. Ina fara signing ɗin bacci ne ya ɗauke ni.
Mai tallafin ƙauna 'yan samari.
Salamu alaikum.
Albishiri, amma alaikum salam. San da dawo. Ga abincin ka na.
Eh, na ƙoshi, zan ci ba.
Ka goshi.
Eh, na ƙoshi, zan ci ba.
Fadil, me ka ci ne? Da safe fa da zaka fita baka karya ba, ka ce ka koshi. Yanzu ma ka dawo ba za ka ci abinci ba kenan?
To shikenan, bayan da ikon in ci na ƙoshi, dole sai na zuba wa cikina abin da bana so?
Ya haƙuri to, ya haƙuri zo ka ci. Fadil. Wai me na maka ne wai? Fadil. Ina fa sane da kai. Ina lura da duk abin da kake a cikin gidan nan, Fadil. Tun safe da ka sa kafanka ka fita daga ɗakin wannan tsinanniyan na gagara gane kanka. Fadil, ka sani fa wallahi ja da bayan garago ba tsoro ba ne.
Kinga, da ke da siyama a gurina daɗe kuke. Abu ɗaya ne dai wadda nake miki nuni a kai tintini har yanzu kuma na lura kin kasa fahimta.
Ai ko ba zan fahimta ba. Ba zan taɓa fahimtar abin da kake ƙoƙarin nuna mun ba. Ka sani Fadil, wallahi masifa da bala'i shi ka auro ka kashi cikin gidanka. Ba za ka samu zaman lafiya ba fa.
Ai ni abu ɗaya zaki ki burge ni. Ki saka duka kawai. Amma idan har ba za ki iya saka duka ba, to wallahi da sauranki.
Ba duka ba zagi. Kaji? Amma tsiwa da abin da na saba yi ba zan fasa yin sa a cikin gidan nan ba.
Shikenan. Rayuwa da mahaukata ai ni na saba yi.
Na ruwana.
Ka sake dawowa ɗaki ne. Ka ga ran nan dai kaɗan ya rage Anti Lubna ta kama ka a ɗakin nan. Don Allah ka yi haƙuri ka fita.
Wallahi tun da na auro ki, idan ba a ɗakin nan na kwanta ba hankali na baya kwanciya, ba na samun nutsuwa. Ki taimake ni.
Ki taimaka masa. Ka yi ƙoƙari Fadil. Na gode kaji. Dama ashe idan muna kwance zuwa kake ɗakinta? A matsayinka na adili abin da ya kamata ka yi kenan? Ka ɗauki kwana na ka kawo mata?
Kin ga, Lubna kake ga laifina. Tun daga satin da na auro ki nake ta gaya miki abubuwan da ya kamata ki gyara a game da zamantakewa ta da ke. Tsafta, kulawa da ni, girki mai kyau, killace kanki duk kin kasa yi. Saboda kada abin da aka take kika jawo kanki.
Ka ga irin abin da nake gaya maka ko? Ka ga ranar da nake gudu. Anti Lubna, don Allah ki yi haƙuri. Na san babu abin da ya fi tashi hankali ga 'ya mace ta ga mijinta yana ƙoƙarin satan kwana. Na san ciwon 'ya mace na 'ya mace ce, amma wallahi ban taɓa ba shi goyon baya cimma burinsa ba.
Haka ne, abin da ta gaya miki gaskiya ne. Ba taɓa amincewa ba. Kuma abin da nake so da ke, idan kina so komai daidai ke ma sai ki gyara.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana.
Na taimaka waje, amma kai baka duba haƙƙin aure na. A rashin azanci, tun da fara na madare kai min rana. Ni ce uwar gidan nan, ka sa yarin ya ba ta kallon girma na. Ranar kwanan ɗaki na sai ka je na ta baka neman izini na. To ga ka gata nan. In ka sake hakan zan nema haƙƙina. A neman satar kwana na gani da kai da ke kira nake karkushin take. Za ku yi na'am da ni ran da daga na sake ganin ku a kwana na.
Kai! Dakata kina ji, dan Allah karki hargitsan lissafina. Inda na ga dama zana je in haye gado na yi bacci na. Ai da kina da kunya, baki zo nan ki furta kalma ɗai kaina. Da dai ina jin haushi, yanzu gashi zana huce haushi na. In babu zabuwa, ka nemi kaza miya ba ta gaza zaƙi ba.
La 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 mijina, karkace haka ne ba zan ji daɗi ba.
Ah.
Ya ƴar uwa ke lura, duk abin da yake faɗa bai ƙarya ba. Lallai akwai dalili ke bincike shi ai ba ke gani ba. Karki fishi ki je ki nazari ki sanya babban duba. Bera yana gida ba zai bari ba inda dawa ba ta wari ba. Na cikin rufe baki
Ina zuwa kuma malam?
Baiwar Allah.
Wajen ka na zo fa, ina kuma za ka je?
Masallacin Juma'a zani lokacin sallah yayi.
Kaga, ka bari sati mai zuwa ka je masallacin nan mu shiga mu yi magana, in mun gama sai ka yi sallan a ɗaki. Ai ba wani abu.
A'udhu billah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay. Sai na dawo.
Kaga, ni fa ba wa'azi na zo kai mun ba fa. Zuwa na yi mu yi magana mu fahimci juna ni da kai, yau ka fahimce ni in fahimce ka. Ni na gaji da wannan aikin da kake mun. Kullum aiki kake, aiki ya ƙi ci. Dan makircin da nake zuwa ina yi ma ya fi tafiya. Ni ka gaya mun yaushe zan auri Ni yau ka gaya mun yaushe zan auri Fadil, ka gaya mun kawai. Ni yaushe zan auri Fadil.
Kin idar? Ya ayyuhal bikra, kin idar?
Kaga, ka gaya mun kawai yaushe zan auri Fadil.
To kin yi su'ali kuma fal jawab zai zo yanzu. Ina so ki fahimci cewa mu addu'a ce tamu. Amsawa yana ga Ubangiji.
Kaga, to ka roƙe shi mana ya biya mun bukatan nan. Ni ka roƙe shi, ni ka gaya mun yaushe zan auri Fadil ne kawai.
Ya ayyuhal bikra, mun roƙi Allah ya amsa, ke ce baki gane ba. Shi wato ainihin Fadil ɗin nan da kike ta faɗa, Fadil, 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 ba namiji ba ne. Mu ma kuma wani hannu rijalun, mu ma mazaje ne. Irin buƙatar da shike da shi, irin ta muke da mai rufawa juna asiri, ki aure ni, duk wani jin daɗi zan ji yadda ke. ‘Yan shila, kaji, yogurt.
Oh. Yanzu na fahimci me kake nufi. Yanzu na gane me kake nufi. Ashe aikin kai kanka kake yi wa. To wallahi baka isa ba. Sai ka gaya mun yaushe zan auri kai, ka gaya mun yaushe zan auri Fadil. Ka gane? Wallahi ka gaya mun, wallahi sai na auri Fadil. Wallahi sai na aure shi.
To kin ture aurenki,
Wallahi sai na auri Fadil.
ki auri Fadil ɗin gani.
Wallahi sai na auri Fadil.
Anta majanunun la yanbaghi alaikum.
Malam,
Me ya faru? Lafiya?
Allah, za ka aure ni?
Aure kuma?
Eh, za ka aure ni?
Zan aure ki mana. Me zai hana?
Wo zai aure ni?
Amma fa sai dai shago ne da ni.
Fadil. Zan yi aure. Kun gani, kun gani, kwalelan ku. Ka gani, ka gani, kwalelan ka. Wallahi sai ya aure ni Fadil. Wallahi aure za mu yi, ka gani, ka gani, kwalelan ka. Ka gani, kwalelan ka. Ka gani, ka gani, kwalelan ka. Za ta aure, ka gani. Ni kwalelan ka. Za ku aure ni?
A to Hajiya me zai hana?
Dukan ku biyu fa? Eh.
Dai kina da kuɗi za mu aure ki.
Duka biyu za ku aure ni? Da kai da kai wallahi aure na za ku yi.
A mana.
Za ku aure ni?
Allah sosai.
Wallahi duka biyu za su aure ni. An yi Fadil. Ka gani
Me ya faru?
Kinga, kinga. Kina da wanda zai aure ni?
Ina da shi.
Za su aure ni?
Za su.
Su biyun fa? Duka biyu?
Eh.
Har da farin? Duk zai aure ni?
Eh, ina da.
Kinga, mu yi sauri kai ya tafi.
A'a, tsaya, ki tsaya mana.
Wallahi mu tafi.
A hankali za mu tafi.
A wallahi gudu za mu yi, wallahi kai ya tafi. Sauri ku yi gudu. Kai ya tafi. Sauri, wallahi sai mun yi gudu. Kai ya tafi.
Ki daina ɗaga hankalinki kan wani al'amarin da ba. Domin kuwa na tabbatar Fadil ba zai fasa wannan auren ba.
Wallahi Allah da na san kina ɗaya daga cikin makiyana, wallahi da ban baki wajen zama kin zauna min a gida ba.
Labana kenan. Ni aminiyarki ce. In ba za mu kashe gobarar da ta tashi a zuciyarki ba, bai kamata na za mu ruruta shi ba.
Dole ne? Dalla malama tashi. Tashi ki fice ki bar min gidana. Kuma ina baki shawara kar ki sake tako kafanki a cikin gidana. Duk ran da kike tako kafanki a cikin gidana duk abin da na miki ke kika siya wa kanki. Dalla tashi.
Zan tashin ban maki gida, amma ina mai maki albishir ba za ki sake ganin kafata a gidanki ba, inda a sai na goyi bayan abin da zai cutar da ke. Ina mai baki shawara da ki gaggauta gyara kurakuran da na saba gaya miki. Ta haka zai sa ki samu martaba gurin mijinki.
Ai martaba ina da shi. Ina da martaba tun da a zaune nake a gidan mijina. Ke ki yi auren mana ki zauna a gidan mijinki. Ki yi auren ki zauna a gidan mijinki. Haka zan miki magana ki zo kina ce mu wai kaza kaza kaza. Ai kishiya ba kai na faro ba. Kuma ke ma zai zo kanki. Zai zo kanki. Bari in faɗa miki shi arzikin Kano layi ne. Wallahi sai ya biyo ta kanki. Ni za ki ma zance? San da huta.
Sannu.
Kana jin daɗin weekend ɗin?
Ganin yana min daɗi. Amma kuma yanzu sai na ƙara farin ciki saboda shigar da na ga kin yi. Gaskiya wannan shigar ta miki kyau.
Ai dan kai ne. Na gode. Na ce ba? Mu je ka ci abinci ko?
Kin gama abincin ne?
Tun yaushe?
To.
Ai Allah wadarar lokacin da cin abincinka da zai yi ban gama shi ba.
Amin. Ba da abin da zan ce illa in ci Allah ya miki albarka. Na kuma gode, kin ji?
Amin, kar ka yabe ni. Wajibi ne a gare ni na kyautata maka.
To. Wannan.
Kar ka ɗauka.
A'a. Ki riƙe ɗaya ni ma riƙe ɗaya. Ko? Ai bara ba ki aiki gaba ɗaya ko?